Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin shirin Halal Match wanda yake zuwa muku kowane ranar Juma'a a YouTube channel ɗinmu mai suna Best of Hausa, Facebook, Instagram da kuma TikTok @BestOfHausa. Hajiya, da iya sanin sunanki don masu kallo ya so curious to know.
Fatima Abdallah.
Ok, Malama Fatima, da fatan kin san me ya kawo ki cikin shirin Halal Match.
Na sani.
To, Allah ya sa a dace. Ango. Ya gida, barka da shigowa cikin shirin Halal Match.
Yauwa, barka.
Ya sunanka?
Sunana Imam wanda aka fi sani da MG Boy.
NG Boy.
Ya.
NG Boy. Muna maka barka da shigowa cikin shirin Halal Match. Da fatan ka san me ya kawo ka cikin shirin Halal Match, sir?
Ya, na so.
Okay. We wish you all the best. Allah sa kuma dace.
Thank you, amin.
So you guys should stay tuned don haɗa su hira. Kar ku manta ku liking video and you guys should comment your ra'ayi a comment section so that you guys will go on. Thank you.
Barka da malama.
Yauwa, sannu.
Ya suna?
Fatima.
Kina wace gari?
Maiduguri.
Maiduguri a wani anguwa?
Bulunkutu Abuja.
Kina tambaya?
Eh, ina da shi.
Ina jinki.
Suna.
Sunana Imam wanda aka fi sani da MG Boy.
Kana wani unguwa?
Ina Federal Lowcost. Zan iya miki tambaya?
Eh, za ka iya.
Tambaya ta farko, kin iya dafa abinci?
Na iya.
A cikin kashi 100 kashi nawa?
50.
Abincin gargajiya ko kuma na zamani?
Duka biyu.
Duka biyu? Wanne kika fi iya?
Na zamani.
To shi kenan. Tambaya na biyu. Ni kyakkyawa ne?
Kai. Da sauƙi.
Ki ban percentage out of 100.
30.
30. Ba kya gani na kai 90?
Kai, ina.
Kina saurayi?
Mm. Ka san ai ba za ka ga mace ta ce maka ba ta da saurayi ba, zai yiwu ba ne.
Ok. Shi kenan. Kin yi Islamiyya?
Ina zuwa Islamiyya.
Hizib naki nawa?
Mun kusa yin sauka ba da jimawa ba.
Kina wani sura?
Mun kusa yin sauka da na ce maka.
To shi kenan, tambaya ta gaba. Kina ji na?
Ina jin ka.
Kina business?
Eh, ina yi.
Wani business?
Ina sayar da jilbab, huluna, takalma, atamfofi.
Ashe wannan zan ji daɗi kenan.
Daɗin me?
Zan zo in ɗauka fulan.
Da kuɗi ba?
Ba ki iya ba saurayinki abu kyauta ba?
Kai, ina. Ba zai yi ba.
Anyway, kuna da kuɗi?
Ba mu da kuɗi.
Ba ku da kuɗi?
Ba mu da kuɗi.
Ai to ni ina da kuɗi ai. Kuma gidanmu akwai kuɗi. Kin ga talaka da mai
Ke so.
To talaka da mai kuɗi ai kin ga ba za su yi alaƙa ba ai.
Ko?
Ya.
Yanzu kana da kuɗi?
Ina da kuɗi.
Muga account balance naka.
Account balance na? Amma kar ki tsorata fa. Opay ko kuma banki?
Banki, ba wani Opay.
Amma dai Opay zai fi. Dan bankin akwai problem ne.
Me?
Ba na saka kuɗi a banki. Kuɗin bankin kaɗan ne. Shiyasa.
Ba damuwa.
Okay. Da in ji tambayan ki?
Kana makaranta ne ko aiki ne ko business ne?
Ina makaranta kuma ina aiki.
Okay. Yanzu a tsarin tafiyanka, ka shirya yin aure ne?
A'a, ban shirya aure ba.
Ok, baka shirya ba?
Sai nan da shekaru waƴansu biyu ko uku.
Bai yi yawa ba?
Bai yi yawa ba. Ina so in ci ƙuruciyata ne.
Kai yaro ne kenan.
Ni yaro ne. Kika ce kina business?
Eh, ina yi.
Jarin ki nawa?
Bai wuce 500,000 ba.
Akwai problem ai to.
Na me?
Na samu ya kai wani miliyan 1, miliyan 2.
A'a, bai kai ba, sai dai in za ka ƙara min.
Ke zan ƙara miki. Yanzu kina so na?
Hai.
Ina jin ki.
Gaskiya har yanzu dai baka mun ba dai tukunna. Wataƙila akwai abubuwan da ina ga ban gama ji ba dai. To na ma ji kana ma maganan ma ba ma aure ba sai nan da shekara 3.
Ok, ba wani soyayya, kawai za a je aure ne?
Ba wai haka nake nufi ba ai. Kaman yanda ka ce ba na ce a tsarin rayuwanka kana ga ka ce mun babu. Kai tsaye ka ce mun babu ai ko?
Tsarin rayuwata ban gane ba.
Na ce maka yanzu a tsarin rayuwanka yaushe kake ganin za ka yi aure, ka ce mun babu.
A'a, na ce miki nan da shekara 2 ko 3.
Ba ka da tabbaci kenan.
A'a, ina tabbaci mana. Hmm?
Yayi kyau.
To abin da ya sa na ce.
A ka fi son ma 'yar masu kuɗi.
Ya, ina son kuɗi kam gaskiya.
Me yasa?
Kin ga zan futa irin wani siyan waƴansu abu ƙanana, amma in ka je ka auro 'yar talaka, ko man Maggi ba ta iya siya ba.
To ai sayan Maggi dama ba a wuyanta ba ne.
Yes, ba wuyanta ba ne, amma at least tunda an ce zaman aure ne, ita ma za ta kawo nata, shi ma ya kawo nashi.
Amma kana ganin ya zama dole sai ta kawo?
A'a, ba dole ba ne.
To ka daina tunanin kaman in 'yar masu kuɗi ne kaman kai za ku yi 50-50. Ya kamata ni na fi son namiji da ka gane da babu ruwan shi da kuɗin mace da abin da take yi, kawai dai shi dai kawai shi na san shi namiji ne akwai nauyi a kan shi, ka gane?
Amma na fi son
Ba ruwan shi da kuɗinta a taksi wannan. Akwai na fi son namijin da ko na siya abu ma zai ce mun ga kuɗin ki nan.
Amma kar in ɓoye miki ba. Kin ga yanzu in na mace background nasu talakoki ne. Jimu yanzu na aure ki. Parent naki da duka family ku za su ɗoru a kaina ne. Wani sai ce mishi gidan hayan shi ya ƙare, bai da kuɗin biyan kuɗin gidan haya, an kaza abincin shi.
Ba kowa ba ne yake Ba kowa ba ne yake haka, sai dai in dama irin masu babu, ba kowane iyaye ba ne suke yin haka.
Amma
Akwai wanda suke yi amma akwai wanda basa yi. Akwai wanda in ya musu ba komai, in bai musu ba ba ruwan su.
Ok, amma kin ga for example in na aure mai 'yar masu kuɗi, kin ga za ta iya ubanta zai iya ban wani abu. In ranar da
Kai dai kawai in na fahimce ka kawai kana son auren jari.
A'a, ba auren jari.
Auren jari ne.
A'a. Kawai ina protecting na kaina ne, ban san abin da zai faru a gaba ba.
Kai kana ganin ba za ka iya aure ka riƙe mace har da yaranta ba?
A'a.
Dole sai gefen matan ya zama cewa suna taimaka maka?
A'a, ina Ba mutuwan zuciya ba ne.
Wannan ai mutuwan zuciya ne. Ba ka Kuma za su raini zai zo ya iya shiga tsakaninka da ita.
Haka ne, amma shi kuma in na kama kaina fa?
Ba zai yiwu su zama suna maka hidima sannan wai ko ka kama kanka sai sun raina ka.
Ai ban ce su min hidima ba. Nufi na yanzu kamar in za mu yi rayuwar aure, ita ba za ta tambaye ni ba, family su ba ta tambaye suna tambaya na ba. To wannan za a yi zaman peace. Amma kun kai pressure family matarka sun zo kaza
Kar ka manta fa tun da Allah ya halicce ka namiji, dole ne akwai nauyi a kanka.
Shikenan. Tambaya ta gaba. Kina ji na? Zan iya ganin account balance naki?
Saboda me?
Ah, ina so in kalla ya yanayin kasuwancin ki.
Kana da case da shi ne?
Yes mana, matan da nake so in aura ai dole in san abubuwa a kanta.
Ai na gaya maka business ɗin da nake yi ko? Wannan ma ya wadatar ai.
A'a, in ga account balance naki mana.
A ina tunanin ai ba namiji bai da hurumin da sai ya ga account balance na yarinya ko? Ko da ma mijina ne ai bai ma kamata ya ce sai ya gani ba.
For example in muna dating sai na je wani guri ko network babu ko kuma kuɗi yayi scarce, sai na kira ki na ce ki tura mun 100,000 kenan. Sai sa nake so in kalla account balance naki ɗin.
Kai, ba zan iya tura maka ba gaskiya.
Ba ki iya tura mun kuɗi ba?
Saboda na san ba za ka rasa wanda zai tura maka ba.
A'a, zan iya rasa.
A'a.
Zan iya rasa. Anyway, kina makaranta?
Na gama Ramat Polytechnic, Computer Science.
Computer Science. A cafe kike so ki yi aiki?
Ai ba wai dan kai computer science ba dole sai a cafe ba. Computer science na ce maka fa.
Za ki je wani makarantar gaba ko ba za ki je?
Eh, na yi ƙoƙarin cika DE ma zuwa Bosu. So an samu matsala ne. Amma zan ci gaba.
Na rashin kuɗi ko ya?
A'a, ba rashin kuɗi ba.
Okay. Kika ce kina wani anguwa?
Bulunkutu Abuja.
Bulunkutu Abuja. Akwai masu kuɗi a garin anguwa?
Gaskiya babu.
Ta. To in ina zuwa zance fa, bana ina da mota kuma akwai gurin ma parking?
To ai ni ina ganin kamar namiji in yana son mace ba ruwan shi da kai ko gidan kwano ne zai iya shiga ya zauna in dai yana son mace, sai dai dama in ba wai yana son ta da gaske ba ne.
Ina son mace amma bana son talauci. Kin ga yanzu iya talaucin kuɗin daidai daidai ne, rufe asiri ne ko kuma chat babu ne?
Ba mu da kuɗi. Kai kuna da kuɗi ba ka ce?
Muna da kuɗi.
Waye ne babanka a garin nan?
Babana Alhaji Madu Gambo, Commissioner of Environmental.
Okay.
Ke fa?
Ai dama na ce maka ba mu da kuɗi.
A bai da sana'a ne?
Babana?
Eh.
Yana da shi.
Ina jin ki, ki tambaya ko baki da tambaya?
Bana tunanin ma akwai gaskiya.
Wani kalan namiji kike so?
Namijin da nake so wanda zai mutunta iyayena, ka gane? Ya mutunta 'yan uwana kuma ya mutunta duk wani dai inda nake ko ma yaya ne dai, ka gane, duk yanayin da nake ciki. Sannan ya zama yana da haƙuri.
Haƙuri kamar ya?
Haƙuri dai, haƙuri, haƙuri da ni.
Ok, kina da wata ɗabi'an da dole sai an yi haƙuri da ke?
Babu, ai dole in an ce zo mu zauna zo mu saɓa, dole ba za a rasa wani abun da sai ya yi haƙuri ba, ni ma sai na yi haƙuri.
Yanzu na miki?
Gaskiya baka mun ba.
Baki ba mu miki ba.
Baka mun ba, ba wai don kamanninka ba ne, a'a. Kawai dai yanayin ɗabi'unka da yanayin maganganunka.
A'a, bana son yaudara ne sai na faɗa miki, amma but ina son ki.
Ni kuma baka mun ba gaskiya.
Faɗa min ɗabi'una guda ɗayan da ba kya so.
Shine na gaya maka, ba wai kawai dai ɗabi'unka, yanayin magananka da yanayin yadda ka ce kai ka to ai kai ma ba zai ma ka ce kana sona ba, ka ce 'yar masu kuɗi kake so, mu kuma ba mu da kuɗi.
Ai za a iya ba ku jari.
Ko?
Ya. Yanzu kina so ni?
A'a.
Baki nuna min account balance naki ba.
Ba ka da hurumin da za ka gani.
Ina wayanki?
Na bar shi a gida.
Kuma kika ce kina business?
Eh, ina yi. Ban yi tunanin zan jima ba ne ai.
Ok. Sabagen jari ma kaɗan ne. Amma kin ga waya na zaman mun nan ma an kira ni kusan sau uku.
Okay. To in jarin kaɗan ne ba damuwa ai. Za ka iya ƙara mun in ci gaba ko?
Wato kina so in baki na?
A'a, tunda kuna da kuɗi za ka iya taimaka min ka ƙara mun ai. Ba kuna da kuɗi ba?
To kina so na?
Ɗabi'unka ne da yanayin maganarka bai mun ba.
To zan canja.
To Allah ya sa.
Kina so no?
Bayan ka canja kenan ba? Ka bari ka canja tukunna.
To ai za ki ce mun kina so na sai in samu confidence na canja.
Yanzu ɗin a cikin raina ɗin yanayin ɗabi'unka bai mun ba ne. So maybe idan ka canza ka je ka yi yanayin da nake so, wataƙila zan iya jin na fara son ka.
Ok. Za ki ban numban ki?
Kai.
To ta yaya za mu yi communication?
Kana wani makaranta ne?
Ina Bosu.
Level nawa?
200 level.
Wani course?
Biological science.
Kana da gida?
Yes, za a ban na sani.
Waye zai baka?
Babana.
Za a baka?
Yeah.
Okay, a ina kake aiki?
A'a, bana aiki.
Business?
Bana business. Akwai shagunan babana. Asset, yana da asset wanda ya ishe ni in yi rayuwa.
Ka ce min a ina kake aiki?
Ban da aiki.
Business?
Bana business.
To me kake yi?
Kawai ina zaune gida ne, ina makaranta.
Zaman gida kuma?
Yeah.
Kana ganin zaman gida ya dace namiji? Ko da ma ka ce babanka yana da kuɗi, amma ai ba kuɗinka ba ne, kuɗin shi ne.
Kuɗin shi ne? Zai ban kai.
Kana daga cikin wanda suke dogara da kuɗin babansu kenan. Kai yanzu dan babanka yana da kuɗi ba za ka tashi ka nema ba?
Eh to, babana yana da kuɗi kuma zai ba. Yana da shaguna, yana da asset da yawa.
Yanzu shikenan idan mun yi aure, kai baka da wani abu da kake yi, sai na babanka kawai.
Dumo in zan yi aure, dole za a ban abin da zan fara.
Kana zaune kana jira har yanzu a baka?
Ok. Ai talaka ne zai tashi ya nema kuɗi, ba yaro mai kuɗi ba.
Babu. Ko da kana da kuɗi, ko da babanka yana da kuɗi, zama namiji zama haka yana kashe mishi zuciya. Ko baka san da haka ba?
Ok. To ban taɓa sanin haka ba. Dan na tashi akwai abin da na
komai ana ko da ana yi maka komai, ya kamata kai ma ko da ma shagon babanka ne ka dinga tafiya.
To in ya zo, in ya ban zan fara zuwa. Sai in zama CEO ba?
Lallai kam. Motocinka guda nawa ne?
Mota na ɗaya ne.
Guda ɗaya kawai?
Eh.
Ai na ji ka ce kuna da kuɗi ne.
Ai to ba motoci mai gidan nan ba ce ba. Nawa ba? To motoci nawa kike so in hau?
A'a, to ai ka ce kuna da kuɗi.
Kowane mota a gidanmu zan iya ja. Amma but my
Ka daina magana, ni bana so kana mun magana abin gidanku. Naka nake faɗa. Naka nake faɗa.
Nawa guda ɗaya ne. Ban akai kuma.
Yanzu motanka guda ɗaya? Sannan baka sana'an komai, in ka dawo makaranta sai ka kwanta a gida, in ka gaji kawai shikenan?
In kwanta a kawo min abinci in ci.
Anya kuwa ba matsala?
Wani matsala kuma?
To ai ina tunanin namiji ya zama yana nema shine ai. Akwai masu kuɗi ai wanda 'ya'yansu suna nema.
A na ga an tara mun ne.
Wannan ba tunani mai kyau ba ne gaskiya. Akwai matsala.
Ban gane akwai matsala ba.
A akwai matsala mana. Kai ka zauna sai dai an tara maka? Ai ina.
To yanzu na ganki kina da haske. Caro white ne ko kuma haka kike?
Duk yanda ka ce.
Ha, ina so in ji daga bakin ki ne.
A'a, idonka ai mutumin da yake shafa mai idonka zai gane maka, ka kalla da kyau.
A'a, ni ba gaskiya ban sani. Kin ga yanzu ina da haske ba?
Kai ɗin?
Eh, yanzu kin ga ina da haske. Ina so in auri mata, in baƙa ce, yaran mu su fito kalan mu. Ba wai ka je ka auro wata fara ba, ashe faran shago ce, daga baya an haifi yara sai ka ga yara kamar bayan tukunya. To sai sa nake so in tambaya.
To tunda na ce ka gane wa idonka ka ce baka sani ba. To ba mai ba ne.
Ba mai ba ne. Ko kuɗin mai ne babu?
In ba za ka bayar ba damuwa ai. Ai kuna da kuɗi.
Haka ne, zan bayar. Ba zan aure ki tukun. Amma bana ba mata kuɗi ba.
To ai dama ba zai yiwu ka ba su ba. Saboda kai ma baka aiki yi.
A'a, ina da shi ai. Yanzu ina da kuɗi a account na. Nufi na ba za ki iya ce in siya miki shawarma, burger, in za miki da chicken.
Yanzu kuɗin da yake account naka an baka ba? So bayan ka gama kashewa za a sake baka ko?
Haka ne. Ko ban kashe ba za a ƙara ba.
Yayi.
Sadaki ki zai kai nawa?
Miliyan 1.
Miliyan 1. Amma kin kai miliyan 1?
Ba komai ai, kuna da kuɗi ai. Ai mai kuɗi ai miliyan 1 ba wani abu ba ne a gurin shi.
A sadaki ai ba nuna kuɗi a sadaki.
A'a, mutumin da yake da shi zai biya ko nawa ne ai.
Na ga miliyan 1 ai kaɗan ne.
Eh, ba damuwa in za ka ƙara ai, ba za a ƙi karɓa ba.
Ok, ana so a karɓa kuɗi kenan.
A'a, in za ka ƙara ba za a ƙi ba ai.
Ok, yanzu zan iya zuwa, ya time naki na zuwa zance yake?
Ban fahimce ka ba.
Yanzu in zan zo gurinki, yawanci ina fita da daddare ne, bana son fitar rana.
Okay.
Kaman ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa kina free?
Kaman Ƙarfe 7 dai zuwa ƙarfe 8 dai. Bana so dai ya kai 9 gaskiya.
Wannan is early ai. Na fi son zuwa 11.
10 ko 11? Ba zai yiwu ba ai.
Ban gane ba.
To ai ba zai yiwu ba ne 10 ko 11.
Mijin da zai aure ki?
Ko an saka rana ne 10 ko 11?
Amma yauwa, yanzu in na ce ki zo ki same ni a lodging hotel, za ki iya zuwa?
Gaskiya ba zan iya ba.
Don me sa?
Saboda ba a nan ya kamata, in dai har kana so na, ba za ka kira ni wannan wajen ba.
To na ga kaman
Kuma in har ka san mutunci na. Eh, ko ba wajen zama, ko taku ɗaya ne zuwa biyu, in dai za ka iya zama, in dai kana so na.
Zan zo a bakin ƙofa zan tsaya?
Ban ce maka ba, ko da taku ɗaya ne wanda za ka iya zama a gidanmu. In dai kana so na za ka iya zama ai.
Okay. Me tambayan ki na gaba?
Yanzu tukuna ka ce kana zaman banza, babu abin da kake yi. Dan zan kira shi da zaman banza.
Ba zaman banza ba ne.
Zaman banza ne.
Da dalili ne ai.
Babu wani dalili, ba ka da wani dalili, kai ba gurgu ba, kai ba komai maka ce da dalili, babu dalili, lafiyanka ƙalau fa.
Ina zuwa ball. Ai ba zaman banza.
To idan muka yi aure ball za mu dinga ci?
Akwai kuɗi na ce miki ai.
Ni na fi son ya zama naka, kai kake nema da guminka, kai ba na babanka ba.
To in mun yi aure za a ban, sai in fara kasuwanci.
Har sai mun yi aure? Ya kamata a ce ka yi nisa ma cikin kasuwanci zuwa yanzu ai.
Ai to ina da kuɗi ai.
Babanka yana da kuɗi dai, kai baka da kuɗi.
Kuɗin babana ba nawa ba ne?
Kuɗin shi kuɗin shi ne, naka naka ne.
To zan tashi in nema.
To Allah ya sa dai baka yi latti ba.
Ina son.
Ni ba wai baka mun ba ne, kawai dai ɗabi'unka ne akwai matsala.
Anya za mu iya yin match kuwa?
Gaskiya ina ga dai da ƙyar.
Da ƙyar? Host.
Assalamu alaikum, sannun ku dai. Da fatan kun ji daɗin hira da kuka yi. Malam Imam, kana kaɗa kai haka da alamun ka ji daɗi. To, ke fa malama?
Gaskiya ban ji daɗi ba.
To, me yasa kika ce haka?
Saboda akwai ɗabi'unsa da ba su yi min ba.
To fa. Kuma kina ganin kamar ba za a iya gyaro ta ba? As in, maybe with time.
Ya ce dai zai gyara, to sai mun gani dai.
To, so are you wishing, like, are you willing to like give him a chance, maybe ya gyara wasu ɗabi'un shi?
Eh, zan iya bashi.
To, Malam Imam, ka ɗan yi murmushi mana mutum ya. Eh? You don hit jackpot like this so. So alhamdulillah, a taƙaice dai zan iya cewa you guys have matched, even though akwai wasu abubuwa da za a ɗan gyara. To alhamdulillah, mun gode. Thank you, thank you so much.
Ba ji daga biki to.
Eh to, let me ask you the question. Is it a match?
No.
No, but amma za a iya gyaro ta yadda kika faɗa ko?
Na ce, ya ce min dai zai in na bashi dama zai iya gyarawa. To ban sani ba ko da gaske yake yi zai iya gyarawa. In ya gyara ba.
Eh, kuma kin yi magana fa, ki bashi mic ɗin bari in tambaye shi. Malam Imam MG Boy.
Na'am.
Da ka gyara halayenka da ba ta son, da ka ɗin, for love sake, ka gane maybe.
Eh, zan gyara dai.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka ga za ta yi wani murmushi. Yeah?
Yanzu mun yi match?
Ba na tunanin mun yi. Don akwai abu guda ɗaya ma. Kana ji? Shi baya sana'an komai.
To?
To ka ga ai duk ƙanƙantar sana'ar mutum ɗin gwanda a ce, amma baya sana'an komai. Yanzu in ya je gidanmu aka tambaye shi sana'ar me kake, babu.
To it's very important gaskiya.
Zan fara sana'a. Sai me kuma?
To.
Sai yanzu ne ma za ka fara?
Komai farawa ake yi ai, ko? Zai fara dan ke, dan soyayyan ku zai fara.
Amma ko ba dan ni ba, ya kamata a ce yanzu ya daɗe ma yana ko business dai ko wani abu dai, ya kamata a ce ai.
Yanzu ke dai a taƙaice ya je ya fara business kamin ma ya dawo.
Haka ne.
To, amma za ki bashi number ki so that you guys will like, za ku rinka communicating with time dai sai a zo a kin gane ai.
Nawa za ka siya?
Eh.
Eh.
A'a, a'a, gaskiya mu ba ma son haka fa, sai da number za a yi a gurin nan.
Bi hawa jari.
Ba jari nake nema ba, ai ka ce kuna da kuɗi, so ya kamata ka siya ai.
Ni samu dama kenan.
Ba wani dama. Ai ni ba na ba zaman, ai ina neman na kaina ai.
To shi kenan, na siya zote.
Wow.
Bai yi kaɗan ba.
Ko?
10 kowanne an siye shi 10,000.
To.
110,000 kenan.
Hakan ma yayi.
To ina ganin ni ma fa da ba wani abu a tafiyan nan ba. Eh? Eh mana. To alhamdulillah, mutum yana sai ka karɓa numban ta, ki ka ba da waya ta ba ta sa ma namba. Sai daga nan a'a, to ko sai miki transfer ne, hajiya?
Kuɗin zan tura?
Na. Ki bayar Opay sa
Eh, zaki ba da Opay ki.
Bari in baka Opay ka sa ko?
Eh.
Yawa zan. Ki a hankali, kar ki fasa screen.
Allah ya sa dai ka saka kuɗin da gaske.
Ni saka.
To.
Wannan number waya no?
Opay na baka, ba numban waya ba.
Eh to, na ga ana buɗe number waya da Opay ne. Abokina, in baka wani sirri, ka sa zero, ka sa zero a bayan. Eh, mu mun samu namba a kyauta ba. Alhamdulillah, you guys have matched. Ina taya ku murna because ina ganin jiji da kanku duk ɗaya.
Tana jiji da kai. Bai kamata talaka kuma ya iya.
Ni fa bana jiji da kai, kai ne kake.
Ba a nan ba, ba a nan ba, soyayya muke son ku yi ba faɗa ba. Bayan fage ku je ku yi soyayya dan Allah. Alhamdulillah, you guys have matched. Kun ga yadda abin ta kasance tsakanin masu taurin kai ko? So anyways, you guys can comment don mu ji ra'ayoyinku. Ni wancan yarinyan fa ina ganin she's after money. Kar ta ji ni dai ta gaya min wani abu. So you guys can comment. Kun gane? Like the video. If this is your first time of watching, ku subscribe to YouTube channel din. Ni ne Umar Timothy Yarima aka Dosman YouTube Shorts. Ina muku wassalam. You know.